Salamu alaikum. Rukayya Dawayya, san baki kyauta ba, baki kyauta ba wallahi. Baiwar Allah nan at least da ta fito ta faɗa abokiyar faɗanta har karantawa ta yi. To ko ke ce abokiyar faɗan Ummi Nuhu, bai kamata a ce ki fito wannan a hasala ɗin nan ba. Haba, ko ba komai ji ƙwallar idanta, ji kukan da take yi. Ko mistake ɗin da ta yi a baya, ta yi mistake a baya da yawa da yawa, amma yanzu ya nuna cewa ta yi nadama. Kuma nadama, kowa in yayi nadama Allah yana iya karɓar tubansa. Idan fa ka san farkon rayuwarka, tsakiyar rayuwarka, baka san ƙarshen rayuwarka ba. Ke wacce irin haƙilo ne baki yi a cikin rayuwarki ba? Naga a labarin ki har barin gida ke ma kin ce kin yi. Kin yi fitina, kin bar gida, kin je kin yi fafutuka. Daga ƙarshe dai da Allah ya yi, kowa da irin ƙaddararsa, wani a farko, wani tsakiya, wani ƙarshe. Wani zaman zawarci ne baki ba? Daga ƙarshe ba gashi nan ba da Allah ya taimake ki, ya kawo wannan bawan Allah ya zo ya aure ki, amma ki fito a hasale, ke kaɗai ce yar fim ta baya? Ai ba ke kaɗai ce yar fim ta baya ba. In ba za ki iya faɗa wani abu a kanta ba, ki tausaya mata, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Idan da wani issue a tsakaninku, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Duk abin da Ummi Nuhu ta aikata a yanzu, nadamar ta ta fito. Ta yi nadama, ta ba wa 'yan bayan ku shawara masu ra'ayin shiga fim in sun shiga kar su sake. Amma baki kyauta ba wannan haƙilan, wannan haƙiƙi cewa wannan ya bayyana mana, zai bayyana wa mutane da yawa cewa ita karar da ta yi, ai ta karanta sunan wata da ta ce mata ba za ta sake tafiya ba. Wannan sai ya janyo wa mutane tunanin cewa ko ke ce abokiyar faɗin, kuma ko ke ce abokiyar faɗin, wallahi bai kamata ba. Gaskiya ba ki kyauta ba. Kowa wai kawai kashin ɗan uwansa yake gani. Ni wallahi ko da ni take faɗin nan, yanda ta fito ta yi magana ta waye, in dai ba zan fito in ce eh komai ya wuce, a haɗa a tausaya mata ba, zan ja bakina ne shiru. Kowa fa da irin tasa ƙaddarar, kowa da irin tasa ƙaddarar. Kuma ƙaddarar aure ba ita kaɗai ba ce ba fim ɗin da akwai ma normal people, mutane da suke rayuwa har yanzu ba su yi aure ba. Aure lokaci ne, amma ya za ku zo ku dinga hasala mutane? Yanzu wannan me za ta ji a cikin zuciyarta? Ba riƙon addini, ba riƙon sallah, ba waye. Ko ma me ta yi, Allah ya gafarta mata a ƙarshen rayuwarta. Ko ma me kika yi, Ummi Nuhu, wannan izina ce a kanki, ki tuba ki gyara, Allah zai yafe miki. Sallah, ki tsai da sallah yanzu inda kin yi wasa da sallah. Ki tsai da sallah, iyayenki in suna nan ki ƙara biyayya a kansu, in sun mutu ki ta bin su da addu'a, kina istighfari. Allah gafurur rahim ne, kuma kowa bai gama ganin ƙarshen sa ba. Amma wannan hakilo haka kamar tashin hankali. Dan Allah mu dinga jin tausayin junanmu, mu so junanmu, mu ja junanmu a jiki, mu taya junanmu. In alkhairi ya samu dan uwanmu mu taya shi, in sharri ne mu taya shi jaje. Amma wannan hakilo haka, wannan kamar dama jira kike ta fito ta faɗi damuwarta, ki ca a kanta, kamar irin wacce kike murna da rayuwar da ta shiga. Wannan izina ce gare mu mutane, duk wanda za mu zauna da shi mu zauna da shi lafiya. Saboda idan baka san, in ka san farkonka baka san ƙarshen ka ba. Kuma daga ƙarshe dai duk gaba ɗaya duk abin da mutum ya so ake ƙarshensa ta yi kyau. Wannan alamun rahama ne, samun rahama ne, samun abin nan ne ga Ummi Nuhu. Insha Allah duk za ta gama da komai zai huce mata. In Allah ya yarda sai ya zama labari halin da ta shiga. Ke kaɗai ce 'yar fim ta baya?